Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
A karon farko bayan dawowar ta'addanci, 'yan ta'addar Boko Haram sun fara wa Audu Bulama Bukarti barazana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so in yi takaitaccen bidiyon nan ne domin in yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga ƙungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare. Kuma wannan damuwa da gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu tauhidi kenan, kuma ya tabbatar da mu akan tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan ni'imar. Alhamdulillah, ina so in ɗan mai da raddi ne dangane ga wannan karen turawan, wannan karen mushrikan, wanda koyaushe yake haushi akan duk waɗanda suka kawo al'amari na addini kenan, wanda shi yana ganin hakan yana yi wa addini aiki ne. Allah subhanahu wataala baya karɓan aikin mushriki, kuma baya taimakon ansaru shayatin, ansaru tagut, baya taimakon shi, wanda yake gyara hanyar arna da wanda yake taimakon tagutai. So alhamdulillah, Bulama Bukarti, kai sanin kanka ne cewa kai da kanka ka san ba akan ƙarya muke ba. Kai da kanka ka sani wallahi ƙarya kake, ka san ba akan ƙarya muke ba, in kana da fahimta kenan. Saboda tunda muka fara ba irin makircin da ba haɗa ba, bai yi aiki ba. Kawai dai mu za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi kaɗai ya ishe mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya taimake mu a shekarun baya da ya wuce, har yanzu fa Allah ne yana nan, shi ɗin ne fa har yanzu, shi ne wanda baya zama babu, shi ne biyadihi malakutu kulli shay'in, shi ne yake taimakon mu. Mu mun san ba mu da shakka, dan demokradiyya ko dan constitution ko wani dan mushriki, wani dan Tijaniya ko wani abu, duka da shirka, kowane irin nau'in shirka ce babba, zai samu nasara akan wayanda suka ba Allah suka ce a zo a yi hukunci da Alkur'ani. Wallahi wannan ƙarya ne, ko a hankalinka ka buga ba zai taɓa yiwuwa ba. So abin da nake so in gaya maka, kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da kanka ne wallahi. Domin ba bar a taɓa samun nasara akan mu ba wallahi, sai dai in dai mu ma mun bar littafin Allah nan. Amma ta yaya za ku zo kuna aiki da shirka kuma ku ce masu tauhidi ba za su yi ba? Ta yaya zai yiwu? Ka ɗauka ka buga a hankalinka. Duniyan nan fa na Allah ne, kuma an halice mu ne don mu bauta mishi. Ku kun ce ba za ku yi ba, kuma wanda suka tashi za su yi, ku kun isa ku hana su? Ba majalisar tarayya na Najeriya ba fa, ka haɗa da majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya ku haɗa, ba mushrikai ba, ba za ku taɓa samun komai a wajen wa'inda suka ba Allah ba wallahi. Ba za ku taɓa samun komai ba. Abin da ku da gaba ɗayan ku a haɗa ku, a dukkan ku an haɗa ku, ba ku kai gidan gizo-gizon nan ba, in ji Allah. Masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhazat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kwatankwacin wanda ya riƙe wani ba Allah ba fa, kamar wanda ya riƙe gidan tautau ɗin nan fa, gidan ma mace ce ta tautau, gidan spider, wanda ya riƙe kamar kwatankwacin wanda ya riƙe gidan spider nan. Da Allah gidan spider nan ma mene? To ku din ba kuma kai wannan din ba, ba kuma kai wannan din ba. To ta yaya za ka ci nasara akan mu? Wallahi ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, gwanda ma ku bari. In kuma ba za ku bari ba, mu ci gaba. Muna so mu mutu ne akan hanyar ai. Wannan hanyar ai shine muke so mu mutu, ba hanyar tauhidi ba. Allah sa mu kare akan shi. Amma dai kam duk makircin da za ku haɗa ba, wallahi aikin banza ne, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Shekara nawa ne ana yi?
Shekara 15 ko 17 zan ce, duk wannan a bayan duk wannan rundunar sojojin da aka haɗa nan dukkansu an murƙushe, sai yanzu tukuna kake ga akwai wani soja abin da zai, ko kuma a ce makamai ne babu. To makami ba sai ka tsaya zai aiki ba. Sojojin naku sun gudu, ba sai sun tsaya ba, makamin hannunsu zai aiki. Makaminmu da yake hannunmu da na sojojin ai duka kala ɗaya ne, ba nasu ne muke zuwa mu sheke shegu su gudu mu ɗauka a ganima ba. Allah ya halatta mana mu ɗauki hakan nan, ku siya kuma mu sake karɓa a hannunku mu yi aiki da shi, in ji Allah a cikin Alkur'ani. Wanda yake karanta Alkur'ani ya sani, ya je Suratul Anfal zai samu. Kana ba a kanka wahala ne, mun wuce wannan tunaninka da kake gani fa. Yawa mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu mun ce sai an yi hukunci da Alkur'ani da sunna ne, ko ana so ko ba a so. In ba haka ba kuma a kashe kowa ma a wurin Allah shi yafi sauƙi akan ayi demokradiyya guda ɗaya. A kashe kowa a duniyan nan shi yafi sauƙi a wurin Allah akan aje a bauta wani shehu guda ɗaya. A kashe kowa ma shi yafi alkhairi wurin Allah subhanahu wataala akan me aje a bauta manzon Allah ma. A kashe kowa ma ya fi alkhairi wurin Allah, komai ma a rusa shi akan a shirka guda ɗaya. To mu shirka muke yaƙa. Saboda haka ka raina ba akan ka wahala, abin nan ba zai yiwu ba ne, ba kanta ne, ba zai yiwu ba ne. Tun ana mutum 20, 30 ba a samu nasara ba, sai inda yanzu ya zamto mutane dubunnai, kowa ya fahimci Allah zai zo bi tauhidi. Kowa yana Allah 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 ka ba mu shahada mu samu mu mutu, mu je mu samu mu huta wurin Allah, ba mu je masa da shirka ba. Kuma kai a hakan kake gani kana kira da gwamnatin tarayya, ka kira gwamnatin Majalisar Ɗinkin Duniya ma ba su isa su yi ba. Mai saman nan muke wa aiki. Ta yaya kai wani dan constitution ko dan demokradiyya mataimakin arna zaka ci nasara akan mu? Ko a hankali ya buga mana. Kowa ya rai ne a jikin shi, kuma lokacin ta na fita ne. To mu dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan, amma wannan hanyar babu na biyunta. Amma ba da mu ce mu mun dace ba, amma wannan hanyar ita ce na gaskiya, hanya na kufra bi tagut wal imanu billah wala adabara'a, ka cika dukkan mushrikai ko da iyayenka ne. Wannan hanyar shine daidai muke bi, ba mu da shakka, saboda Qur'ani da sunna muka gan shi. Allah ya sa mu dace. Amma dai wannan haukan gwanda ka daina, na san saƙon zai je wurinka. Amma da kake gani mu ne Jama'atu Ahlus Sunna lidda'awati wal jihad a ƙarƙashin imamin mu Abu Umaima hafizahullah, wanda ka sani dai, wanda kake ce Boko Haram ba, yes, Boko Haram din ma da kuka sa boko ai ba haramun ba ba ne, boko kafirci ne. In wanda ya ce maka boko ba kafirci ba ne bai yi ta ba. Ka je ka ga bokon mana, in dai ya san boko ya san akwai kafirci cikin ta. Kun zo kuna cuwa-cuwa wa addini, ba wani cuwa-cuwa, kawai in za a fita ai aikin addini a fita ai. Yanzu wani kira da zan yi wa 'yan izala da kuma matasansu masu zafin kai wanda suke ganin suna kwaɗayin addini amma sai malamansu sun kange su gabin hanyar addini. Ga shawara guda ɗaya. 'Yan Tijjaniya, dalilin Allah ne aka baku aka ce muku 'yan Tijjaniya arna ne, kuma kun yarda, kuma kun karanta. To dan Allah na roƙe ku, ku je ku duba shin demokradiyya da constitution ɗin nan a Kur'ani ba kafirci ba ne? In dai ku da gaske addini kuke so kai kafirci, ai dukansu za a yi condemn ɗinsu ne. Condemn ɗin kafirci ake yi. In dai shirka babba ne, condemning za ka yi. Ba wai za ka ce a fatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd ba, kai imani da wani ɓangare littafi ka ce wannan yan Tijaniyan arna ne da komai, kuma in ka zo wani yan constitution da demokradiyya suna da bindiga da komai ka ce a wannan ai ba zai yi ba, ko kuma ka ce sallah za a yi komai da komai amma kufur bi tagut ba zai yi ba, a za a cika sallah a yi komai amma ba za a rabu da mushrikan nan ba. Ƙarya kake yi, wala ba addini kake ba. Inda addinin gaskiya ne, aya da hadisi ne aka ce maka yan Tijjaniya gashi aikin su ya cire su musulunci. To akwai aya da hadisi wanda ta tabbatar da demokradiyya kafirci ne, kuma babu wani aya ko bayanin magabaci wanda ya ce zai yi a shiga a gyara a yi darura a cikin darura. Ƙarya ne, babu. Ku je ku yi bincike mana, in ku kuna da hankali ba za ku tsaya kuna zagin mutane a dan Boko Haram da kuma wallahi in kace mun Boko Haram ma har daɗi nake ji. Boko kafirci ne, menene zai me zai same mu? Babu ai, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Eh, wannan Allah ne ya faɗa. To mene kai yanzu kai kake son ka rayu a duniyar ma kai ka dan ji wani rayuwar ka ta wani lokaci. Mu mutuwa muke nema, kai kuma kana wani hauka. Ta ya za mu yi daidai da kai? Mu muna so a kashe mu ne ta farkin nan, mu je mu ji daɗin mu a lahira. Duniya akwai wani daɗi ne? In dai muka mutu muna da tauhidi, muna yi wa Allah kyakkyawan zato, muna jin tsoron kar ya sa mu wuta, amma muna ma Allah kyakkyawan zato zai samu aljanna. Wannan shine dai wannan saƙon na tura Bukarti ne. Kai hankali, ya fi ƙarfinka wannan abin, ya fi ƙarfinka wallahi.
Kai ta yi Allah ba abin da zaka samu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanda ka gani a bayan ba, ai kaman a baya ba ai komai ba, abin da nan gaba zai faru da ku. Ba shirka kuke da kafirci ba? Billahi allazi abin da aka yi ba kaman wasa ne, ai ya wuce yanzu an manta, za a shiga sabo. Kashe kashe da yaƙe yaƙen ba, za a shiga sabo. Kawai ku jira mana ku gani. Ku jira mana, mu ma muna nan jiran ku ne ai. Allah subhanahu wataala ya kare mu da sharrin ku. Allah kuma ya nuna muku irin abin da kuke so ku nuna bayan Allah.